An ƙone masu abinci, an ƙone masu babura, kayan ɗakinsu. Wallahi akwai wani bawan Allah daga cikin wanda an ka ba gaba ɗaya yana da injimi, yana da injimoma wanda mata ne ka yi, amma gaba ɗai an ka narke su. Duk suturorinsu sai da sun ka zo nan an kai ta sayan masu suturori, ana ɗinka masu, ana ba su tallahi. Ne mana gidaje kwara gida 10 sun ka ƙone da abincinsu. Yanzu haka akwai limamin masallacinmu, wallahi da an yi manyan ruwa gida ne ya zama hili. Na je na ga abubuwan nan bisa ga taimakon da naka yi bakin gwargwado, wanda ba sai an faɗi ba, amma dai wannan ya kamata cewa to ya kamata mu faɗi kuma duniya ta sani. Domin mi an gwada man abubuwan da ya faru, na je na gani da idona, na ce to wannan abubuwa ya fi ƙarfi na.
To, ina da ɗaki guda shida, ni uku, yara na guda biyu. Allah kawo duk gaba ɗaya gidan sun ƙone gaba ɗaya, komai ya ƙone.
To yanzu ya magana ba da sallah?
A sallah kan ana ta yi, wani ba bari.
To magana zama, ina haka zama yanzu?
Akwai makaranta ba ƙone nan muka zama nan cikin makaranta da in mun tashi karatu mata su zo.
To da Kuma
su kwana. In mun ka tashi karatu mata sai su zo su kwana, mun kuma masallaci. Saurare da zauruka.
Ni ina da mata uku, ɗiya bakwai, shige ta uku. Ina da injina guda biyu na niƙa. Kai da kayan ɗaki na gaba da abinci na gaba ɗaya ba abin da ta shi gidan nan.
Duk an ƙone su?
Komi babu, ko tiya ban dogo ba.
Har gidan duk an haƙo?
Komi gaba ɗaya babu. In yanzu Allah ya kawo rana na je gidan makwabci na gane an kwanta. Na zama empty, na dawo nan kusa zaka ban da wurin kwana yanzu haka.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A cikin kwana-kwanan nan ne 'yan bindiga suka shiga wani gari da ake kira a Rijiya, wanda ɗaya ne daga cikin gundumomin ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke nan jihar Zamfara, inda 'yan bindigar suka ci karensu ba babbaka ta hanyar kashe al'umma da dama tare da ƙona gidaje da dukiyoyin al'ummar wannan gari, wanda har ta kai ga cewa da dama daga cikin al'ummar wannan gari sun rasa gidajensu, abincinsu, suturunsu da komi da sun ka mallaka a cikin gidajensu, wanda haka ne yasa ɗaya daga cikin attajiran wannan gari ya shi amfani da wannan dama inda ya miƙa tallafi ga wasu daga cikin al'ummar da sun ka faɗa cikin wannan ibtila'i, wanda ɗaya daga cikin, ko in ce babban limamin wannan gari, yana ɗaya daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka ƙona gidansa gabaki ɗaya. A lokacin miƙa wannan tallafi, wanda ya bayyana cewa ya miƙa wannan tallafi ne domin ba da tashi gudunmuwa domin ganin cewa ɗan abin da yake da shi ya taimaka al'umma ta domin rage masu raɗaɗin halin da suke ciki. Rijiya ya kuma yi amfani da wannan dama inda ya kira ga gwamnatin jihar Zamfara da masu hannu da shuni da ma 'yan siyasan wani kowane ɓangare, daga lokaci ya yi wanda ya kamata a ce an taimaki al'umma, to ya yi kira gare su da su shigo su taimaki waɗannan mutane, domin da dama daga cikinsu yanzu sun rasa komi da sun ka mallaka a cikin gidajensu. Da dama daga cikinsu sukan kwana ne a cikin makarantar ne, ko in ce sukan yi rayuwa ce a cikin makarantar boko. Idan dare ya yi, mata su kwana cikin ajujuwa, su kuma maza su kwana cikin masallatai. Bayan zanta mu da wannan ɗan tahaliki, mun kuma zanta da su waɗanda waɗannan ibtila'i ya faɗa ma kacokan, inda sun ka bayyana halin da suke ciki da kuma neman da suke na a shigo domin ganin cewa an taimaki rayuwarsu. Ga dai cikakken yadda shi wannan bikin miƙa tallafi da kuma kira ga masu ruwa da tsaki ya kasance a Gusau, jihar Zamfara.
To, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Sunana Siddi Abdullahi, Zannan Rijiya.
A me ya jawo a hankalinka na miƙa waɗannan tallafi ga waɗannan mutane?
To, abin da ya jawo hankali na na duba waɗannan, ni dai ɗan adam ne kuma mutum ne wanda na tashi da tausayi kamar da ake yi gidajenmu kuma da irin shugabanninmu. To muna koyi da abun da sun kai lokacin da suna da. To shine kuma mu kuma mun ka taso mun ka ga ga itila'in da ya same mu. To shine muka zo mun ka ce to bari mu yi Bakin gwargwadon abun da za mu yi wanda za su rage kasahi bisa ga itila'in da ya same su. To shine kuma mun ka zo muka A itila'in da ya same su, matsala ce ta bandits.
Wani ibtila'i ne ya same su?
Matsalar bandits su ne ka zuwa suna kashe mana mutane, kuma har sun shigo da wani salo na ƙona gidaje.
Yanzu daga baya bayan nan akwai wani abu da ya faru?
Eh, to yanzu nan daga baya baya akwai sun shigo sun ƙone mana gidaje, kwara gida 10 sun ka ƙone da abincinsu. Yanzu haka akwai limamin masallacinmu, wala da an yi manyan ruwa gida ne ya zama hili. Na je na ga abubuwan nan bisa ga taimakon da naka yi bakin gwargwado, wanda ba sai an faɗi ba, amma dai wannan ya kamata cewa to ya kamata mu faɗi kuma duniya ta sani. Domin mi an gwada man abubuwan da ya faru, na je na gani da idona, na ce to wannan abubuwa ya fi ƙarfi na. Amma muna kira ga dukkan musulmi da kuma gwamnati, abin da ta mana ta kyauta, domin mun je mun nemi jami'an tsaro, kuma Allah ya taimake mu, chairman na Gusau Local Government tare da ƙoƙarin shi da kansila da sauran kwamiti namu na ƙasar Rijiya sun yi ƙoƙari, da gwamnati ta ba mu dama mun je an kai mutanen nan, kuma muna fatan da su ƙara mana ƙarfi, domin ba kawai sai da noma. To muna kira gare su da gwamnati da duk wani mai hannu da shuni da ya taimaki bayan Allah ga a gyara masu gidajensu. Wannan tallahi da mun ka ba su, za su samu abin da za su je su samu abincin da za su ci. Yau muna da kusan wata 2 mutanen gaba a dibe su ba. Ya kamata muna kira, muna jawo hankali ga gwamnati da shugabanninmu masu tausayi da su tausaya a je a duba mu bayan Allah ga wurin kwanansu, a taimake su, a gyara musu da hannu. Duk wanda yake da dama, in akwai mutum guda wanda zai ɗoke nauyin ya je ya gina musu gidajensu, to wallahi alhamdulillah mun gode. Kuma gwamnati bai buwaye ta ba. Muna jawo hankalin wakilan gwamnati da ita kanta gwamnati a faɗa mata gaskiya abin da halin da yan uwanmu suke ciki. An ƙone musu abinci, an ƙone musu babura, kayan ɗakinsu. Wallahi akwai wani bawan Allah daga cikin wanda an ka ba gaba ɗaya yana da injimi, yana da injimoma wanda mata ne ka yi, amma gaba ɗai an ka narke su, duk suturorinsu sai da sun ka zo nan an kai ta sayan masu suturori, ana ɗinka masu, ana ba su tallahi. To abun da mun ka ga ya kamata mu hito mu haɗa mu kanmu gaskiya. Abun da muka iya yi mu yi, wanda ba mu iya yi mu haɗa ma duniya. Muna jira, muna da asusu da duk wanda ka iya je tallafa ma waɗanga mutane, to muna kira gare shi ya zo ya tallafa masu su gudanar da rayuwarsu. Don da kaka gudanar da rayuwarka ka ji daɗi cikin duniya ga in baka da matsala, to haka mutanen gana saba gudanar da rayuwarsu, amma yanzu wata itila'i ya same su. To muna kira ga gwamnati da duk wanda yake da hannu da shuni da kuma duk wani ɗa wanda ka kishin Rijiya, duk wani ɗa wanda ka kishin Rijiya, to muna jira gare shi da ɗari da kwabo. In kwabo ka bayar, mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi. To ga ranar mai da biki ƙasar Rijiya. Muna kira ga gwamnati da wakilan ko gwamnati da wa'anda ma ba su bisa ga gwamnati, to a dibi ƙasar Rijiya, da wa'anda a cikin Rijiya da wa'anda an wajenta. To wanda duk ya san ya amfana da Rijiya, to ga ranar mun buɗe wannan asusu na tallahi wanda za kai gobe kiyoma ka cince shi.
Muna gode.
Suna na Halliru Liman Rijiya Tsakarda.
A mene ne matsayinka a shi wannan gari na?
Ni ne limamin masallaci na ɗaya a garin Rijiya.
A kana ɗaya daga cikin waɗanda wannan ibtila'i na 'yan bindiga faɗa mawa.
Kwarai ku.
Ya abin ya shafe ka?
To, ina da ɗaki guda shida, ni uku, yara na guda biyu. Allah kawo duk gaba ɗaya gidan sun ƙone gaba ɗaya, komai ya ƙone.
To yanzu ya magana ba da sallah?
A sallah kan ana ta yi, wani ba bari.
To magana zama, ina haka zama yanzu?
Akwai makaranta ba ƙone nan, muka zama nan cikin makaranta da in mun tashi karatu mata su zo.
To da Kuma
su kwana. In mun ka tashi karatu mata sai su zo su kwana, mu kuma masallaci. Saurare da zauruka.
To yanzu ya aka jin rayuwa?
Alhamdulillah, ai dama shi Allah shi kawo jaraba, kuma mun ɗauke ta mai da kadara da Allah. Muna fatan Allah ya muna mahita.
To ganin cewa gashi gwamnati kamar kun ka faɗa cewa ta kawo muku jami'an tsaro, Sai me kuma kuka buƙata yanzu a ɓangaren?
A gaskiya alhamdulillah, yanzu muna cikin kwanciyar hankali gani. Alhamdulillah. Allah dai wannan da Allah kawo, muna fatan in Allah kawo wanda taimaka mana, muna fata ala kulli hali. Ko yaushe ne muna jira.
To, muna godiya.
Allah ta'ala ya saka alheri.
Ɗahiru Aliyu Rijiyar Tsakadawa. Ni ina da mata uku, ɗiya bakwai, shige ta uku. Ina da injina guda biyu na niƙa. Kai da kayan ɗaki na gaba da abinci na gaba ɗaya ba abin da ta shi gidan nan.
Duk an ƙone su?
Komi babu, ko tiya ban dogo ba.
Har gidan duk an haƙo?
Komi gaba ɗaya babu. In yanzu Allah ya kawo rana na je gidan makoci na gane yan kwanta. Na zama empty, na dawo nan kusa zaka ban da wurin kwana yanzu haka. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya kai mu jami'an tsaron ki ma samu natsuwa yanzu, alhamdulillah. To kuma gashi bawan Allah dan uwanmu shine Sadizanan Rijiya. Ya tallafa mana kuɗi akalla 50,000 50 mu sai abinci mu kuma gidajen mu. Alhamdulillah, muna ƙara godiya gare shi.
Yanzu menene kiran ku na gaba ga gwamnati?
Kiran mu, muna kira gwamnati don Allah ya taimaka mana da ta gyara mana wurin kwanan mu, yankin mu ko kuma garin mu, kuma sannan ƙara mana jami'an tsaro garin mu don girman Allah.
To, muna godiya.
Masha Allah.
Wagga kyauta da an kai mana, Ubangiji sarkin rahama wanda ya mana ita, Ubangiji Allah ƙara ma biɗa albarka. Ubangiji Allah ka kare su da shirin mashiranta. Allah kai masu mahita, Allah kai masu jagoranci, Allah kai masu tsaye. Iyalin da annan, Ubangiji Allah ka sa mai ɗaukar su ne. Su kuma abin da ya yi, Allah sa magadan shi ne. Ubangiji Allah shi biya, an gode, Allah shi ba da lada, Allah shi rufe asiri. To ma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.